Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Wasu sirrika da baku sani ba game da rayuwar jarumi Adam A. Zango. Adam A. Zango ya kasance sanannen jarumin wasan Hausa kuma mawaƙi daga Zango. Dan bai wannan aiki a matsayin jarumin wasa kuma furodusan wasa. Prince Zango, kamar yadda aka fi saninsa da shi, ya fito a wasannin Hausa da waƙoƙi da dama wanda ya sami lambar yabo da dama. Duk da ɗumbin nasarori da ya samu, Zango ya fuskanci ƙalubale da dama waɗanda suka haɗa da zuwansa gidan yari na tsawon watanni 3 a shekara ta 2007, kuma an zarge shi da auren mataye daban-daban a lokaci ɗaya. Duk da haka wannan bai disashe tauraronsa ba, saboda yana ci gaba da ayyukansa na waƙa da wasa ga dubban masoyansa. Duk da irin kushe da jarumin ke samu daga gurin mutane gami da jifansa da ake da kalamai na ɓatanci, hakan bai hana kyawawan halayensa bayyana a cikin al'umma ba. Jarumin ya kasance mai hannun baiwa, na jikinsa sun tabbatar da abin hannunsa bai rufe masa ido ba, don yana gwangwaje yaransa da na jikinsa da kyaututtuka akai-akai, musamman in ya taka babban gulli. Har ila yau jarumin ya yi sanadiyyar gina matasa da dama a cikin wannan masana'anta ta Kannywood ta hanyar koya musu sana'a da saka su a hanyar arziki ba tare da ƙyashi ko hassada ba. Kowa ya shaida irin soyayyar da ke tsakanin jarumin da ƙananan yara, tabbas ya kasance mai son yara gami da jinsu a jiki. Babban misali shine alaƙarsa da marigayi Lil Amir, inda Adam ɗin da kansa ya bayyana cewa shi fan ɗin yaron ne, duk da ƙanƙantarsa da ƙarancin ɗaukakarsa, kuma suna shirye-shiryen yin waƙa tare ne ma Allah ya ɗauki rayuwarsa. Adam A. Zango ya kasance mai son raha da barkwanci gami da wasa da dariya. Ko bai san ka ba zai maka murmushi a farkon haɗuwarku. Wani babban abin alfahari game da jarumin shine yadda aka ba da shaidar kasancewarsa mai tsananin biyayya ga mahaifiyarsa. Za mu iya cewa wannan yana daga cikin sirrin nasararsa, don biyayya ga iyaye shine babban sirrin nasara a rayuwa. A wani labari da ba mu tabbatar da ingancinsa ba, mun ji cewa jarumin ya gina katafaren masallacin Juma'a na miliyoyin nerori a garin Kaduna. Idan ta tabbata hakan gaskiya ne, sai mu ce Allah ya bashi ladan ayyukan alkhairi da yake yi. Amin. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗumi-ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.